أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masoya, dan Allah mu ce alhamdulillahi. Da wannan kalman zan fara, dan Allah mu ce alhamdulillahi. Alhamdulillah. Wallahi Allah kaɗai ya san farin cikin da nake cikin shi, amma ba zan iya abbarawa ba. Saboda duk abin da yake Allah aka nufa, to Allah yana cikin lamarin. Wani zai mamaki, me yake burge ni, me yake faranta min rai a daidai wannan gabar da na san ƴan uwa suna nan sun zo wuya. To zan ce muku ku ce alhamdulillah. Mutane da yawa tun daga ranar Asabar, yau kwana 6, ko in ce yau kwana 5, tun da muna Alhamis yau. Tun da ranar Asabar Maulana limamin Central Mosque na Najeriya, Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Makari, hafizahullahu wa ra'ahu wa atala umrahu zukhran lil Islami wal muslimin, yayi maganar da yayi na maganar janye shari'a. ‘Yan uwa hankalinsu duk ya damu, cikinsu hada ni, na damu a lokacin. Ina zaune a gaban Maulana lokacin karatun wannan da ya faɗi cewa an janye shari'a saboda dalili kaza kaza kaza, na ji ba daɗi. Muna tashi, akwai Maulana Imam Mustapha Adinga, bai halarci wurin karatun ba saboda yana kan wani uzuri na Saidi Bashir, Maulana Saidi Bashir ɗan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, ya zo ya gabatar da lakca a ɗan tata a ranar Juma'a. Washe gari ya je cikin hidiman shi, bai samu halartar karatu ba. Ina tashi abin da na fara kira, na ce Maulana Mustapha, Maulana kun ji abin da ya faru, wai an janye shari'a. Muka yi jimami tare, duk waɗanda muka san mutanenmu ne na riƙa kira. To amma alhamdulillah, daga baya abubuwa sun bayyana gare ni, mutane sun yi ta kira na, a ya ake, ya ake, ya ake, nakan ce a jira zan fito in magana da kaina, zan fito in magana ga kowa, har sai da na fara gajiya da kira. Yaya ake, ya me yasa aka janye shari'a? To amma alhamdulillahi, zan yi bayanin yadda ake ciki gaba ɗaya. Sannan daga ƙarshe, abu ko in ce abu na farko da nake roƙon duk masu bi na yanzu, masu kallo na, da waɗanda za su saurari wannan a audio ɗin da za a fitar a rarraba, abin da nake so da farko, kowa ya dawo da hankalin shi jikin shi, ya nutsu sosai. Maganganu ne muhimmai ƙwarai zan, wanda a ciki za a fitar da wani natija wadda a kanta ne nake cewa alhamdulillahi. Amma sai na fara bayani akan maganan janye shari'a.
Magana janye shari'a gaskiya ne, ana kan shirin janyewa kuma za a janye. Kuma abinda ma ya hana yanzu in ce kawai kai tsaye an janye, saboda due process ɗin da za a bi da lauyoyi zuwa ga alƙalai, amma za a janye. Me ya faru da janyewar? A limamin Central Bank da ke Kano, tun da abin nan ya faru yake bin kafa ta waɗanda ya san za su iya zame masa gata wajen janye wannan shari'ar, baya so a yi. Ya bi hanyoyi da yawa, ba zan kama suna ba, amma zan yi wani tahaddi guda ɗaya. Wani tahaddi guda ɗaya. Idan wannan tahaddin da na ya cika, to zan kama sunayen mutanen da ya je wurinsu don ya san na sani. Tahaddin nan guda ɗaya shine limamin Central Bank na Kano ya fito ya ce ni abinda Munir Koza ya faɗa cewa na nemi kamun kafa da wasu akan a janye shari'a, Munir Koza ƙarya ya muni. Na ɗaya kenan. Idan limamin Central Bank bai fito da kanshi ba, ya samu wani mutum wanda taron shi da shi kamar ni ne a wajen Maulana Prof. Ni yanzu idan na yi magana akan abin da ya shafi Maulana Prof, zan iya zama hujja. Zan iya zama hujja. To ya samo wani daga cikin almajiran shi kamar ni. Ko da yake bari jama'a, yau zan ɗan taɓa wani yaren da ban saba magana da irin shi ba. Wallahi limamin Central Bank na Kano ba shi da almajiri kamar ni, dan shi ɗin ma bai kai ni ba. Sai dai kawai gwada mun tarin shekaru. Amma ba shi da almajiri kamar ni wanda zai fito, misali almajiri da ya aje kamar ni ba shi da shi. Kai shi ɗin ma bai fi ni ba, balle almajiri kamar ni. Ina faɗin wannan da cika bakina. Eh, na fito gaba gaɗi, sai a samu wanda zai jijjige ni. So da abin da nake so in ce, ko dai bai, na san bai da kamar ni, amma a samu wani mutum cikin mutanen shi wanda aka san tare yake da shi sosai, yana ma iya yin magana a kan shi ta zama hujja. To ya samu kamar wannan mutumin, in shi ba zai fito ya magana ba, ya samu wani irin irina cikin almajiran shi wanda zai fito ya ce ni ina ƙaryata Munir Koza a madadin limamin Central Bank na Kano. To wallahi da duk suka shi ya fito, ko kuma wani wanda aka san shi tare da shi gab da gab almajirin shi ya fito ya ƙaryata, ni ko zan kama sunayen waɗanda ya je wurin su. Amma yanzu ba buƙata. Amma dai ya san na sani, ya san na san suwa ya riƙa bi tun daga ran da Maulana ya yanke hukuncin zai yi shari'a da shi. So da haka haƙiƙa an bi hanyoyi wanda daga ƙarshe an samu isuwa zuwa ga mahaifin Maulana Prof, shine Maulana Sheikh Ahmad Makari Sa'id. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tsawaita rayuwar shi, Allah ya kiyaye mana shi. Karan farko mahaifin Maulana Prof da aka neme shi da alhurmar kar a shigar da ƙara, ya ce bai yadda ba, sai an shigar da ƙara. Bayan an shigar da ƙara har an fitar da sammaci, sai ya ce wa Maulana Prof, to yanzu na yadda a janye shari'a, tunda an shigar da ƙara har an ba da sammaci, to yanzu na yadda da sulhun, waɗanda suke neman sulhun zan ba su dama su zo su yi sulhu. Kai tsaye umarni ya ba Maulana Prof. A farko shi da kanshi ya ce bai yadda ba, da aka zo neman sulhu wurin shi ya ce bai yadda ba, sai an yi ƙara. Bayan an yi ƙara an fitar da sammaci, sai ya ce ma Maulana Prof, ka je ka janye shari'ar, yanzu zan mai da magana gurin waɗanda suka ce za su yi sulhun a bisa ƙa'idojin da suka ce za su yi, na yadda su je su yi, ka janye. Dama abin da ban yadda ba, a yi ƙara ba, ba a fitar da sammaci ba, shine ban yadda ba, dan mutane za su ɗauka kawai barazana ne ko wani abu. Amma tun da yanzu an yi ƙara an fitar da sammaci, to je ka janye. Ni na yadda da waɗanda suka zo suka ce za su yi sulhun, a bar musu sulhun mu gani. Wannan shine shi ko Maulana mai bin iyayen shi ne. Duk a lokacin ba furejab da bamu yi ba cewa kar a janye, amma daga ƙarshe mu kan mun yi nadaman ma shawaran cewa kar a janye, tunda kuskure ne mafi girma. Dan abin da muka so shi mahaifin Maulana Prof a nuna masa khiyanar mutanen nan, to amma ya fi mu sani fa.
Ya fi mu sanin duk abin da yake faruwa, ya yarda a janye, ba komai, akwai alkhairi. So haƙiƙa umarnin mahaifi ne wannan, kuma biyayya ce ta mahaifi ya sa Maulana ya janye. Wallahi banda wannan, Maulana bai da tunanin zai janye wannan shari'a sai abin da Allah ya yi. So ina mai tabbatar wa al'umma shari'a ta wuce. Abu na biyu da zan wani shine wannan nake kiran hankalin mutane a fito a kula sosai. Zan wannan maganar za ta isar da mu zuwa ga wata natija mai kyau. Menene wannan maganar? Limamin Central Bank na Kano, lokacin da ya huɗubar shi a masallacin shi a Kano, ya faɗi wannan maganganun. Bari in yi rantsuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, da Maulana Professor Ibrahim Makari yake. Ina jiran wani ɗan izala ko wani mai tare da limamin Central Bank ko shi da kanshi ya fito ce billahi allazi la ilaha illa huwa ba da Prof Makari take ba. Shi da kanshi ya san da Prof yake. Hatta matan shi da 'ya'yan shi sun san da Prof yake. Waɗanda suke sallah a cikin masallacin shi sun san da Prof yake. Waɗanda suka ji bayan nan sun san da Prof yake. Duk duniya ta san billahi allazi la ilaha illa huwa da Prof yake. Mun kula da wannan. Akwai mutum ɗaya da yake shakka cewa ba da Prof yake ba, har a cikin zuciyar shi zai iya rantsa ce ya rantse da Allah limamin Central Bank ba da Prof yake ba? Akwai? Wallahi babu. An fahimci wannan? To amma duk cika bakin da yi ya ce muna da odiyanka, kana kaza kana kaza, da aka kai shi ƙara mai lauyoyin shi suka fitar? Abinda lauyoyin shi suka fitar shine shi ba da Prof yake ba. Dan Allah, ƙarya ta bayyana ko bata bayyana ba? Lokacin da ya magana, billahi allazi la ilaha illa huwa da Prof yake, kuma shi ma ya san da Prof yake, kuma duk waɗanda suke sallah a ƙarƙashin shi sun san da Prof yake. Amma wai da ya ga sammaci ko da ya ji labarin ƙara sai cewa ya shi ba da Prof yake ba. Bari in ba ku shaida na cewa ya ce ba da Prof yake, don wani zai iya fitowa ya ce ai bai musanta ba. Saboda musantawar fa lamba ce mummuna a wurin limamin Central Bank, lamba ce mummuna. Dalili, ƙarya ta kai ne, ƙarya ce a fili miraran, ba wani tawili. Ya yi magana da bawan Allah na, amma ya fito ya ce ba da shi nake ba. Me kuka fahimta? Bari in kawo hujjata na cewa ya ce ba da shi yake ba. Bara in faɗa. Ga takarda. Wannan takardar lauyoyin shi suka rubuta ta. Takarda ce da suka rubuta ƙarƙashin Aishatu Chambers, wadda aka rubuta ta ranar 30 ga watan Julai 2021, sati ɗaya bayan ya yi wannan katobarar. Saboda a lokacin an ba shi takarda ranar Talata, ya yi katobarar ranar Juma'a 23 ga wata, Asabar 24, Lahadi 25, Litinin 26, Talata 27. Sai ya fitar da takarda bayan sai aka aika masa takarda cewa ya fito ran Juma'a, an bashi zuwa Juma'a, ya fito ya ba da haƙuri akan mumbari. In ba haka nan ba, in ba haka nan ba, za a yi ƙaran shi a kotu, sai ya kare kanshi. Da aka bashi wannan takardar a ranar Talata, takardar ta zuwa gare shi a ranar wajen ƙarfe 2 da wani abu ko 3 na yamma, sai ya fitar da bidiyo yana cewa shi fa bai kama sunan kowa ba, amma waɗanda aka wa wannan maganar in sun ji ciwo ko in sun ji an taɓa wani jagoransu yana ba da haƙuri. A wannan Talatar ina Katsina a gidan Maulana Sheikh Kamil Hadi, muna tare da Saidi Almahadi da ƙanina Hafiz, ba Hafiz ba, Kabir, muna tare mu huɗu a gidan Saidi Kamil. Sai ga bidiyon. Ina hanyar dawowa ta daga Katsina, ni kuma na yi bidiyo a hanya cewar ba mu yadda da wannan bidiyon ba. A duka wannan ya faru a ranar Talata 27, Laraba, Alhamis, Juma'a 30 ga wata, sai wannan lauyoyin nashi suka fitar da takarda ƙarƙashin camba mai sunan Aishatu Chambers. A wannan takardar a ciki Take maganan cewa shi Malam Abdullahi Gadon Ƙaya bai kama sunan Prof ba, hasali ba da Prof yake ba. Takarda ce suka fitar mai shafi 3, wadda akan waɗanda suka sa hannu akan takardar akwai Ibrahim Umar Ibre, akwai Abdulrazzaq A. Ahmad, akwai Nura Abdullahi Bagwai, akwai Usman Aliyu, akwai Kabiru Ishaq, akwai Sagiru Abbas Aliyu, akwai Zainab Sadi Ibrahim, akwai Lawal Ali Ibrahim, akwai Aisha Chambers. A wannan waɗannan kenan, Aisha Chambers, waɗanda suke da adireshi, suke da headquarters su a Suite A4, Ummi Plaza, opposite Kano State House of Assembly, Zaria Road, Kano State. Suke da nambar waya 07035947242 da 08024475492. Wannan shine hujjata na cewa sun ce ba da Prof, ya ce ba da Prof yake ba. Sun ce a matsayinsu na lauyoyin limamin Central Bank ba da Prof suke ba. To a nan al'ummar musulmi, wani gaskiya kuke so a isa zuwa gare ta? Abin da fa dama ake buƙata, in ma tasrihan in ma talwihan, ya karyata kanshi cewa abin da ya wa Maulana Prof sharri na cewa suna da wayoyin shi da ya riƙa bugawa yana kare zindiƙai in an kama su da laifi, suna da wayoyi, aka ce ya fuddo. Abin da dama ake so a isa da shi guda ɗaya ne, ba muradin shari'a ba ne, muradin duniya ta fahimci cewa wannan mutumin ba gaskiya ya faɗa ba. To da aka shigar da ƙaran shi, da da gaske ne, dan me zai ce ba da kai nake ba? Bakinta sai ce to abin da nake zargi ƙarya na maka, ga odiyon. Amma sai ya dawo ya yi ƙarya farko cewa suna da odiyon da Maulana yake kare zindiƙai. Da ya ji matsa za a kai shi kotu, sai ƙarya ta biyu ce wallahi ba da Prof nake ba. Jama'a al'umma musulmi, me kuke so a isa zuwa gare shi? Me kuke so a isa zuwa gare shi? So da haka wannan ne nake cewa al'umma mu ce alhamdulillah, gaskiya ta riga ta bayyana. So ko yanzu aka janye shari'a an ida, shi Maulana ba muradin shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ya da gurin ya gurfanar da wani a gaban shari'a. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba ya da gurin wani kuɗi da ake cewa wata miliyan 20. Kai da ganin Maulana Farawa ka san ya fi ƙarfin miliyan 20. Eh, nan aka rubuta, aka ce wata jarida ta rubuta ta ce wani babba a Najeriya Izala ya mutu. Da suka yi karan jarida a kotu, nawa suka nema? Miliyan 100. Kawai dan an ce ya mutu, mutuwan nan koyin ta zai miliyan 100. Amma Maulana miliyan 20 ma yasa aka rubuta misali. Duk shi ko dama abin da ake amsa, ina tuna abin da aka yi da Jafar Jafar, shari'ansu da Ganduje, wanda kotu ta ce a biya Jafar Jafar naira 800,000. Ko sai mutane suna ce ai kuɗin sun yi kaɗan, amma abin da shi yake kallo kaɗai mujarradin ɗaukar kuɗin a ba da shi nasara ne a wurin shi, wanda ake ƙara ya yarda ya faɗi. To shine ma'anan sanya wannan miliyan 20 ɗin, ba don wani abu ba, dan kawai wanda ake ƙara matuƙar har shari'a ta kai ƙarshe ɗauko ya bayar, yarda shi ya faɗi. To ko ya amsa a gaban shari'a ko bai amsa ba, na rantse da Allah da ya yi magana a mumbarin shi, billahi lazi ya san har a ƙoƙon zuciyar shi da Prof yake, kuma duk masu saurare sun san da shi yake. Amma yanzu ga takarda ya sa lauyoyi sun fitar cewa ba da shi yake ba. Ƙarya ɗaya ranar Juma'a 23 ga watan Julai, ƙarya ta biyu ranar Juma'a 30 ga watan Julai. Mu riƙe wannan da kyau. Ƙarya ta farko daga bakin shi mubasharatan 23 ga watan Julai 2021. Ƙarya ta biyu daga bakin lauyoyin shi, saboda cewar da ya ba da Prof yake ba, wannan ma ƙarya ce, wannan kowa ya sani. Cewar ba da Prof yake ba, wannan ƙarya ce, kowa ya sani, kowa ya san ƙarya ce. So ashe kawai rubuta wannan takardar ya tabbatar da cewa wannan mutumin ba gaskiya ba ce a gaban shi. So ya rage ruwan masu ƙoƙarin kare shi, ko me za su ce akan wannan? Kai yanzu da kake ƙoƙarin kare shi, kai ka yarda ba da Prof yake ba a wannan maganar? In fa ka san da Prof yake, ko da ka ɓoye ma, amma a zuciyarka ka san da Prof yake, sai yasa lauyoyi suka rubuta suka ce ba da shi yake ba, ya fa yi ƙarya, kuma kai ka san yayi ƙarya, ko baka fito ka gaya mun yayi ƙarya ba, ka san an yi ta. To al'ummar musulmi, dama me muke so a isa zuwa gare shi? Da yana da wannan odiyon, wallahi ba zai ƙara ƙarya ta biyu a ta bakin lauyoyi ba, ba zai ƙara ba, kawai da fuddo ta zai. Kuma da ya fuddo wannan odiyon, to har ƙarya farko ma da muke zargin yayi bai yi ba. Amma cewa da ya ba da Prof yake ba, to ita wannan ɗin ta ranar Juma'a ta biyu, wato 30 ga wata, Wannan kam ƙarya ce da shaida dukkan ɗan Najeriya da ya san wannan kes ɗin. Kai duk wanda ba ɗan Najeriya, duk wanda ya bibi kes ɗin nan ya san ƙarya ce. To wannan ƙarya ta ranar Juma'a ta biyu ita ta yi warantin shaidar ranar Juma'an farko ma ƙarya aka yi. Dan shi ne dalilin da ya sa aka yi ƙoƙarin yin ƙarya ta biyu don a yi bakin ɗin ƙarya ta farko. Saboda ita ƙarya ta farko za a amshi sakamakonta a nan duniya in ba a kiyaye ba. Amma tun da lahira ba ta dame su ba, bari a yi ƙarya ta biyu ta toshe uƙubar duniya in ya so a haɗa a lahira. Shi ne abin da ya faru. Waccan ta ranar Juma'a farko dai da bakin shi in bai yi ƙoƙarin kare kanshi akan ta ba zai tozarta a duniya. To bari ya kare duniyar, tozartar duniyar da ƙarya ta biyu wadda za a bi bashin shi da ita a ranar lahira. To muna wa limamin Central Bank addu'a da fatan Allah ya shirye shi, Allah sa ya tuba. Abu na ƙarshe da zan magana akan shi a gurguje shine al'ummar musulmi in tuna mana abin da ya faru da sulhul Hudaybiyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai shiga Makka, kafirai suka hana shi. Ƙarshe aka rubuta sulhu. Duk sahabban da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan su ba su ji daɗin wannan rubutun sulhun ba, saboda a cikin sulhun tsantsar zalunci ne, tsantsar zalunci ne. Sahabbai da yawa sun nemi kan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu, amma sai ya sa hannu, dukkan su ba wanda ya so. Amma shi alaihi salatu wassalamu da ke ba irin mu ba ne, sai ya sa hannu saboda ya san gabar. Duk malaman tarihi sun tafi akan cewa wannan sulhun na Hudaybiyya shi ya haifi fatahu Makkata. To akwai wani tafa'ul da manzan Allah yi lokacin da kafiran Makka suka turo wanda zai wakilce su wajen rubuta sulhu. Manzan Allah ya tambaya menene sunan wannan wakilin nasu, aka ce Suhail ibn Amr, sai cewa ya sahula amrukum, al'amarin ku zai yi sauƙi tunda Suhail ya zo. An gane tafa'ul. To daidai da abin da yake faruwa yanzu, dukkan waɗanda muke tare da Maulana da duk masoyan Maulana Furafa inda duk suke ba su ji daɗin wannan janye ƙaran ba da wannan sulhun da za a yi. Amma zan kama sunan mutum ɗaya cikin waɗanda suka jagoranci cewa a janye shari'ar har suka je gaban mahaifin Prof cewa a janye shari'ar, sunan shi Malam Rufa'i. Malam Rufa'i wani babba ne a ƙasar nan, yana riƙe da wata hukuma babba a ƙasar nan. So waɗanda suka san shi sun san shi, wannan bana shakka kama sunan shi saboda ni ma zan yi tafa'ul da shi. Rufa'i daga kalmar arrifatu ne. Saboda haka wannan yadda manzo Allah ya tafa'ul da Suhail ya ce sahula amrukum, to shi ma Maulana rafa Allahu qadrahu, saboda Rufa'i ne ya jagoranci sulhun, to sayarfa'u Allahu qadrahu. Shine kawai tafa'ul din da zan yi, shi yasa na kama sunan shi wannan babban mutum kaka a gare mu, saboda shi matsayin uba yake ga Maulana Prof, matsayin uba yake ga Maulana Prof. So ayi haƙuri da kama suna da na yi, dalilin kama sunan dan tafa'ul din wannan da ke ciki, yanda manzo Allah ya tafa'ul da Suhail ibn Amrin a sulhul Hudaybiyya, wanda shi yadda da shi a lokacin da kowa daga cikin sahabbai bai so a yadda ba, to haka zan yi tafa'ul da sunan Rifa'i a lokacin sulhun da Maulana Prof yadda da shi a lokacin da dukkan mu ba mu ji daɗi ba. So insha Allahu, kamar yadda Allah ya sanya al'amarin a wancan fatahu Makkata ya biyo bayan wannan sulhun na Hudaybiya, insha Allahu ɗaukakar darajar Maulana Prof za ta ƙaru biyo bayan wannan sulhun da aka yi na Abuja. So wannan a gurguje abin da zan magana a kai na halin da ake ciki akan maganar shari'a. To amma zan rufe da abin da na buɗe da shi. Al'umma masoya mu ce alhamdulillah, ko yanzu ta bayyana limamin Central Bank ba shi da hujja. Limamin Central Bank musawar da ya yi ya ce wallahi ba da farko yake ba, yasa lauyoyi suka rubuta, ya tabbatar wa duniya wannan. In ana kokwanton wancan ƙaryar ta farko, to wannan ma akwai mai kokwanto? Kai yanzu ka yadda ba da farko yake lokacin da ya maganar? Wane ne limami a National Mosque? Kuma cikin limaman National Mosque wane ne ya je ya yi fira da BBC ko BBC ta fira da shi akan maganan santar da Saudiya take son sanyawa a wancan lokacin? Wane ne? Ni da kaina Munir na kira shi na ce abin da ka yi magana akan Prof Makari, da sai ce ba da shi nake batun a lokacin. Ya yi abin ranar Lahadi, ranar Juma'a 23 ga wata, ni na kira shi ranar Lahadi a 25 ga wata da misalin kusan ƙarfe 4 na la'asar. Na gama sallar la'asar kenan, na sallame, na gama tasbihi na kira shi da wajen ƙarfe 4 na la'asar na kira shi. Kwana biyu a tsakani da awa kamar biyu haka ko awa 3 kenan, kimanin Awa 51 tsakani da maganan shi zuwa kiran da na yi marni. A wayar da muka ya tabbatar da Prof yake, ɗaya kenan. Ƙara'in na maganganun da ya yi sun tabbatar da Prof yake da muwasafat ɗin da ya bayar. Bai kama suna ba kan muna tare duk wanda ya ce bai kama suna ba, amma muwasafat ɗin da Prof yake kowa ya shaida, shi kanshi ya san da Prof yake. Sai ya fito sai ce ba da shi yake ba. Ita ma wannan har yanzu ana kokonto akan cewa ƙarya ce. Akwai sauran mai kokwanton cewa ƙarya ce. Kuma wannan ƙaryar da aka yi ta biyun nan ta ce ba da Prof ake ba, ina nanatawa an yi ta ne don ta kare waccan ƙaryar ta farko. To mu daman ba muradin mu ba dole sai an yi shari'a, muradin mu mai gaskiya ya bayyana, mai ƙarya ya bayyana. Da yana da gaskiya ba zai ce ba da Prof yake ba, ba zai ƙara ƙarya ta biyu ba, kawai sai ce ga audiyan. Rishin shi yasa yayi bazama, ya je can, ya je can, ya je can. Na faɗa in akwai mai kokwanton cewa bai je wurin kowa ba, ba zan kama suna yanzu ba, amma in ya isa ko yana da wani yaro wanda zai fito ya ce ƙarya nake bai je wurin kowa ba, da Allah su fito su yi magana. Ni ko zan kama suna, zan kama sunan gurin waɗanda ya je ya kama kafa. Ka san mun sani abubuwan da suke faruwa duka malam limamin Central Bank. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah da ya bayyana gaskiya, mun gode wa Allah da ya turmusa mai ƙarya, mun gode wa Allah da yake taimana cikin ni'imomin shi marasa iyaka. Kuma duka abin nan guda ɗaya ne, wanda ya nufi Allah baya buƙatar sai yayi ƙarya dan ya kira mutane zuwa ga Allah. Wanda ya nufi duniya da sunan addini to shine sai yayi ƙarya, saboda daman asalin tafiyar shi akan ƙarya ya gina ta, zai kira mutane zuwa ga wata duniya shi ce, amma kuma ya san iya kira su kai tsaye zuwa ga wannan duniyar ba za su bi ba, sai ya shigo rigar addini. To wannan shine kullun zaka yi ta iske shi da ƙarya da ƙarya da ƙarya ana ta kama shi. Amma wanda daman Allah yake kira zuwa ga Allah yake kira, me bukatan sa yayi ƙarya? Ba bukatan ƙarya. So shi ya sanya mu ba ma shakku, ba ma shakku, ba ma shakku. Maulana Prof yana faɗin wata magana yake cewa wallahi tallahi duk abin da zan yi shi a ɓoye daga ni sai mutum, sai ce to zan iya bayyana shi. Yace kuma ban taɓa kokwanton cewa na yi waya da wani yi rikodin ɗina ba, tunda ai na san ba abin da zan faɗi wanda a cikin wannan wayar wanda nake tsoron ya fita, don ni ba wanda zan wa ha'inci, ba wanda zan wa munafici. Ya sha faɗa ce ni ana ba shi shawara ne aka rauka Allah yanzu fa sai an yi taka tsantsan da yanda rayuwa take, ba kowane mutum za a amince ba, ko waya za a yi kaza kaza. Sai ce to ko waya zan da mutum ya ɗauka mana, ce ina shakku ne, akwai wani abu da zan ɓoye ne wanda zan ji tsoron in an ɗauka zai bayyana? So babu. Wannan zuciyarsu a fili take, abin da ke cikin zuciyar shi suke bayyanawa tsakaninsu da Allah tabaraka wa ta'ala. So dole waɗannan mutanen yaƙi da su yayi wahala. In kuna ganin wahalan yaƙi da su, ku kiyaye abin guda ɗaya ne kawai, shine ku yi gaskiya irin tasu. Ku yi gaskiya irin tasu, sai ku zauna lafiya kamar da suka zauna, sai ku tsira da mutuncinku kamar da suka tsira da nasu. Amma matuƙar ba haka ba, to za a yi ta haɗuwa ana tsalle a faɗa nan, a sake dira a faɗa can, a zo a zazzagi mutum, ko in ce a yi masa sharri, a ce yana ƙin sunna, yana goyon bayan zindiƙai. Idan aka ji matsa aka ce ina hujjan ku, hatu burhanakum, sai ce wallahi ba da shi ba muke, wallahi ba da shi ba muke, wallahi ba da shi ba muke, waji mun kama sunan shi. Ka ji wasa da hankali. Malamin addini, malamin addini kana wannan abun? Subhanallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq, khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq al-hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.